A cikin shirin Taskar VOA na wannan mako, yayin da aka shiga sabuwar shekara, mutane a faɗin duniya suna ci gaba da yin ƙudurori na inganta rayuwarsu. Mun leƙa Najeriya da Nijar don jin irin abubuwan da wasu suka ƙudiri yi a sabuwar wannan shekara. Sannan a ci gaba da waiwaye daga wasu daga cikin rahotannin da muka gabatar a cikin wannan shekara mai karewa, muna ɗauke da maimaitawar rahotonmu a game da wani ɗan sanda a Kenya wanda ya bullo da wata dabara ta daban ta yaƙi da masu aikata laifuka. Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Barkanmu da shiga sabuwar shekara. Zahra Aminu Fage ce ke farin cikin kasancewa da ku a na sabon shirin Taskar VOA daga nan birnin Washington DC. Za mu fara shirin ne daga Najeriya, inda yayin da aka shiga sabuwar shekarar 2025, mutane kamar sauran ƙasashe suna ci gaba da ɗaukan ƙudurin canza wasu al'amura na rayuwarsu da nufin samun nasara. Wasu dai kan yi ƙudurin inganta lafiyarsu, wasu kuma a ɓangaren karatu nasu ƙudurin yake, yayin da wasu kuma a fannin kasuwanci. Alasan Bala ya tattauna da wasu 'yan Najeriya a Abuja, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
A duk lokacin da aka shiga sabuwar shekara, mutane da dama kan ƙudiri aniyar sauya yadda suke gudanar da rayuwarsu a fannoni daban-daban kafin shekarar ta ƙare. Wasu da dama ba sa iya kai ga cimma abin da suka sa a gaba a shekarar, inda ko dai su ƙara sanya su a sabuwar shekara ko kuma su ɗauki sababbin ƙudurori. Sabuwar shekarar Turawa ta 2025 ita ma ta shigo, inda wasu 'yan Najeriya suka ɗauki wasu ƙudurori da suke fatan ganin sun cimma a wannan shekarar. Yayin da a wasu ƙasashe mutane kan sanya batun kula da lafiya ko rage ƙiba ko zuwa motsa jiki, a Najeriya irin su Abdullahi Yunusa Abubakar da Ibrahim Ashiru Mika'ilu zuwa Umara ne babban ƙudurinsu na wannan shekarar ta 2025.
Ina da buƙatar zan je umara, kawai Allah ma zuwa da matata. To shine ƙuduri na, babban ƙuduri na, kuma Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya.
Ina fatan Allah Ubangijin ya kai mu sabuwar shekara, a ce ko a tsakiyarta ko a farkonta ne aure. Shine babban ƙuduri na, sannan kuma in je umara in Allah ya ba da dama, ko aikin haji.
Shi kuwa Safwan Abdulaziz, wanda ƙudurinsa ya sha bamban da na sauran, ya ce abubuwan da ya sa a gaba su ne ya ga ya mallaki babur mai kafa uku ya kuma sayi fili a wannan shekarar.
Yanzu kamar yadda ake ba mu a dai sauna, mu ma muke yin haya, mu samu mu haɗa kuɗin balas mu biya, ko ba gaskiya ba? To shi ne ma so a hankali a hankali in na gama da wannan, sai in ɗan tara kuɗi na a hankali step by step. Daga nan sai in samu ni ma sai in siya wani nawa daban. Kaga shi ma wani a hankali hankali zai iya kawo mun har na samu ni ma in ba wani, ko ba kamar ya ce a baya aka yi min kenan. Amma yanzu burin ya shine na samu da cinye mashin ɗin nan, na dan yin sana'a a hankali hankali, ina samu ina taimakawa iyaye kuma kaina, na samu sai fili.
Yayin da mutane da dama ba sa iya cimma ƙudurorinsu na shekara, waɗannan 'yan Najeriya sun yi fatan ganin sun yi iya bakin ƙoƙarinsu wajen cimma waɗannan ƙudurori nasu na sabuwar shekarar ta 2025. Alhassan Bala, Taskar VOA, Abuja, Najeriya.
To a Nijar ma wasu 'yan ƙasar sun ƙudiri yin wasu harkoki tare da daina yin wasu. A yayin da suke fatan ganin wannan shekara ta 2025 ta fiye musu shekarar da ta gabata. Yusuf Abdullahi ya aiko mana da wannan rahoton daga Yamai.
'Yan ƙasar ta jamhuriyar Nijar sun bayyana ƙudurorinsu ne kan fannoni daban-daban na rayuwa a yayin da aka shiga sabuwar shekara ta 2025, kama daga zamantakewa da fannin fafutukar da ƙungiyoyin ƙasar ke yi zuwa fannin kasuwanci.
A 2025 ina fatan kasuwanci na ya bunƙasa a cikin yarda Allah da ta Annabi. E, duk abin da muka rasa baya, muna fatan cikin yarda Allah da ta Annabi, Allah ka maido mu abin da ya wuce haka nan.
A matsayina na ma'abuci kafafen ya sada zumunta wanda dubunnan mutane na bibiya na, ya zamanto a ce ƙara ɗaukaka ne da ƙarin daraja da kuma ƙara gyara kurakuran da muke yi bisa harkokin shafukan sada zumunta, musamman mu wanda mutane ke bibiyan mu ko mutane ke sauraron mu.
Akwai wani abu da na daɗe a zuciyata, ina wata a cikin wannan shekara Allah ka tabbatar mani da shi, arman shawaru da izinin Allah.
Nake sa Allah ya taimake ni ina yi, amma ba a sani ba, amma ina son a cikin wannan shekara Allah ya ɗaukaka ni in san ki haɗa arman shawaru.
Duk wata niyya da ke gare ni ta mugunta a zuciya, ina fatan Allah ya kawo mani waraka bisa kanta, in daina manuhan nan wadda ba ta da kyau.
'Yan ƙasar ta Nijar sun kuma fatan shekarar 2025 tafiya musu shekarar da ta gabata, lura da wasu matsaloli da aka gani a shekarar 2024, kama daga matsin tattalin arziki da rashin tsaro a wasu yankunan ƙasar zuwa fannin tsadar rayuwa.
Lallai shekara ce wadda ta riska mutane da dama ga tsaron rayuwa kuma ga rashin tsaro da wasu yankoki ga fama da su. Muna fata a shekarar 2025 ya zama ta cewa wannan shekarar komai ya zo da sauƙi a cikin wannan jihohi namu Nijar da ke fama da wannan rashin tsaro.
Abin da muke fata, muna fata shari'a, a tsaye da shari'a na gaske a waga shekara. Duk wani zalunci da aka yi a baya ya zama an soke su, wanda duk aka ma zalunci ya zama an zo an hukumta wanda ya zalunce shi saboda ƙasa ta samu ta ci gaba.
Muna son mu ga ƙasanmu mun samu ci gaba babba hiya da na 2024 wanda muka gani. Ci gaba wanda muke so ya kasance ta ɓangaren komi a duniya wanda ake yi ko wanda ake nema, ya zan ƙasanmu ta Nijar tana ɗaya daga cikin manyan ƙasashe waɗanda za a cewa a je can a nemi abu kaza ko a je can a nemi wani abu.
Daga cikin muhimman abubuwan da suka wakana cikin shekarar ta 2024 a jamhuriyar Nijar akwai ɗage takunkuman karya tattalin arziki da ƙungiyar ECOWAS ta ƙaƙaba wa jamhuriyar Nijar biyo bayan juyin mulkin shekarar 2023, da kuma ficewar da Nijar ta yi daga ƙungiyar ta ECOWAS, da ambaliyar ruwan da aka samu a wasu yankunan ƙasar wacce ta yi sanadiyar rasa rayuka da dama. Yusuf Abdullahi, Taskar VOA, daga Yamai, jamhuriyar Nijar.
Yanzu kuma sai waiwaye ga wasu daga cikin rahotannin da muka gabatar a cikin shekarar da ta ƙare. In ba a manta ba, mun faɗa muku cewa yayin da Najeriya ke fama da matsalar ƙarancin abinci, matasa da masu sabbin masana'antu a ƙasar suna ƙoƙarin zamanantar da al'amuran aikin gona ta hanyar amfani da fasahohin zamani. A jihar Kaduna, Shamsuddin Jibril ya ƙirƙiro wani ƙaramin jirgi mara matuƙi da zai iya gano cututtukan shuka a gonaki. Alasan Bala ya aiko mana da wannan rahoton.
A cikin ƙaramin wurin da suke aiki a jihar Kaduna da ke arewa maso yammacin Najeriya, Shamsuddin Jibril ɗan shekaru 24 da abokan aikinsa suna ƙera jiragen sama marasa matuƙi da aka yi musamman don gano cututtukan amfanin gona da kuma fesa maganin ƙwari. Wani bincike da aka yi akan harkokin gona na ƙasa a shekarar 2022 ya nuna cewa wasu manoman ƙasar sun yi asarar kashi 80 cikin 100 na amfanin gonarsu sanadin ƙwari da cututtukan amfanin gona. Jibril ya ce sabon kamfaninsa mai suna Vora Robotics yana taimakawa wajen ƙera ingantattun kayan aikin noma.
We use local available
Muna amfani da kayan da ake da su a cikin gida don ƙera shi ta yadda za a sami sauƙin kashe kuɗi. Wannan shine jirgi mara matuƙi da muka ƙera. Babban abin da muka fi mai da hankali a kai shine noma. Akwai lokutan da za mu yi tunanin yadda za mu kawo musu mafita da kuma taimakawa manoma su gano cututtuka a gonakinsu.
Jibril ya ce jirgin mara matuƙi yana ɗaukar hotunan amfanin gona ya tura su zuwa wata manhaja da shi da abokan aikinsa suka ƙirƙira, wadda ke fidda sakamako cikin 'yan mintoci.
on that app. It will show you.
A wannan manhajar za ta nuna maka alamomi da kuma maganin da ya kamata ka yi amfani da shi a wannan gonar. Za ta nuna maka yadda maganin da ya kamata ka yi amfani da shi, ta yiwu akwai nau'uka daban-daban na ciyawa ne ko na ƙwari.
A shekarar 2024 kaɗai, manoman citta sun yi asarar sama da dala miliyan 7 sanadiyyar cututtukan da suka shafi amfanin gonarsu. Wani ƙaramin manomi mai suna Lawal Ibrahim Ɗanbushiya ya ce rashin iya gano cututtukan amfanin gona da wuri na jefa manoma cikin babbar matsala.
Ba na'ura ba, ba za mu iya ganewa ba, domin mafi yawancin manomi abin da ya fi sani daga tana sai gwazarma. To amma akwai sauran wasu abubuwa da suke wa amfani illa, suke bin saiwoyin shi da sauransu, wanda ba kowane manomi zai iya gane wannan sirrin ba. Amma in aka yi amfani da irin waɗannan na'urorin, za su taimake mu 100% kuma harkokin noma za su bunƙasa a Najeriya.
Masana harkokin noma sun ce ya kamata gwamnatin Najeriya ta ƙara ƙoƙari wajen ƙarfafa amfani da fasaha a fannin noma. Ɗaya daga cikinsu, Ezekiel Bulus Doka, ya ce fasaha kamar ta na'urar gano cututtukan amfanin gona na iya kawo sauyi a ƙoƙarin da Najeriya ke yi na samar da wadataccen abinci.
There are so many innovations that would have transformed.
Akwai sabbin ƙirƙire-ƙirƙire da yawa da za su iya kawo sauyi a harkar noma a Najeriya, amma ta yaya mahukuntan ƙasar za su rungume su? Ta yaya za su yi ƙoƙarin ciyar da su gaba? Ta yaya kuma suke fafutukar ganin sun bunƙasa su?
Jibril da abokan aikinsa na fatan za su samu taimako daga gwamnati da kuma kamfanoni masu zaman kansu domin faɗaɗa ƙirƙire-ƙirƙiren su don 'yan ƙasar baki ɗaya.
A cikin shekarar da ta ƙare, mun kawo muku rahoto a game da yadda 'yan ta'adda ke amfani da kayan fasaha wajen yin aika-aikarsu. A wata hira da Muryar Amurka, ƙwararru na Majalisar Ɗinkin Duniya sun ce ƙungiyoyin 'yan ta'adda a Afirka suna ƙara amfani da jirage marasa matuƙa wajen gudanar da ayyukansu, wanda a baya gwamnatoci ne kaɗai ka iya amfani da jiragen, kama daga Somalia zuwa yankin Sahel. Wakilin Muryar Amurka Henry Wilkins ya duba yadda hakan ke sa yaƙi da masu tada ƙayar baya ke ƙara wahala a Afirka.
Waɗannan hotunan da aka ɗauka da jirage marasa matuƙa waɗanda Muryar Amurka ta kasa tantancewa kai tsaye suna nuna harin da Alshabab ta kai a filin jirgin sama a Kenya a shekarar 2021. A cewar ƙwararru na Majalisar Ɗinkin Duniya, ƙungiyoyin ta'addanci a Afirka da ke alaƙa da Alƙa'ida da ƙungiyar Islamic State suna ƙara amfani da jirage marasa matuƙa don gudanar da ayyukansu. A wata hira da Muryar Amurka, Barbara Mossé-Figueiredo, wadda ta rubuta wani rahoto na baya-bayan nan kan yadda cibiyar binciken kwance ɗamarar makamai ta Majalisar Ɗinkin Duniya take, ta ce hakan ya baiwa ƙungiyoyin 'yan ta'adda ingantaccen sa ido da kuma ƙarin ƙarfi.
Airborne capability, so allows them to have.
Samun ƙarfi a sararin samaniya yana ba da damar ganin abin da ke faruwa a filin yaƙi da inda suke gudanar da aikinsu. Yana kuma ba su sabuwar hanyar samun damar tattara bayanan sirri da kuma hanyarsu da tsarawa yadda za su iya kai hare-hare, wasu lokuta tare da damar cimma burin kai hari.
Masana sun yi nuni da cewa sojojin da ke yaƙi da masu tayar da ƙayar baya da kuma fuskantar barazanar ta'addanci daga sararin samaniya a karan farko suna cikin matsala. Karen Allen, babban mai ba da shawara kan binciken cibiyar nazarin tsaro, ta yi rubuce-rubuce da yawa kan batun amfani da jirage marasa matuƙa da ƙungiyoyin ta'addanci ke yi.
It conveys a significance.
Yana ba da babbar fa'ida ta hanyar tunani ga ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, waɗanda a baya wataƙila sun kasance masu rauni idan aka kwatanta da ainihin sojoji. Saboda haka, an daidaita tsakanin ainihin sojoji da kuma 'yan ta'adda.
Duk da yake ba a san takamaiman adadin yawan ƙananan jiragen da ƙungiyoyin ta'addanci suka yi amfani da su a nahiyar Afirka ba, an samu rahoton amfani da su a Somalia da Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo da Najeriya da kuma Mozambique. Figueiredo ta ce yankin Sahel ta tsakiya na fuskantar wannan sabon salo wanda ya yaɗu daga ISIS da Al-Qaeda a Iraki da Siriya zuwa ga rassansu na Afirka. Allen ta ƙara da cewa amfani da jirage marasa matuƙa da ƙungiyoyin 'yan ta'adda ke yi yana da wuya a daina amfani da su domin jiragen suna da sauƙin siya don amfanin farar hula a yanar gizo.
I think there is a real difficulty in being able to stop the use of technology, which is a dual-use technology.
Ina ganin akwai matuƙar wahala wajen iya dakatar da amfani da wata fasaha wacce ta kasance mai amfani ta fuskoki biyu.
I mean, think of a mobile phone. Mobile phone can be used most of the time to be able to communicate and have a completely benign purpose, but it can also be used to trigger a tripwire and to cause an IED to explode.
Ka yi tunanin wayar hannu. Ana iya amfani da wayar hannu a mafi yawan lokuta don samun damar sadarwa da kuma samun kyakkyawar manufa, amma kuma ana iya amfani da ita a matsayin abin tada wasu abubuwan fashewa.
Ta ƙara da cewa akwai buƙatar ƙasashen Afirka sanya hannun jari kan na'urorin yaƙi da jirage marasa matuƙa. Wannan na iya haɗawa da fasahar da ke matse siginan na rediyo, dakatar da ƙananan jirage marasa matuƙa har ma da na'urorin kariya daga gare su.
Masu kallon mu, shirin Taskar ne yake zuwa muku daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Kafin mu ci gaba, ga wannan.
Madalla, da fatan ana tare da mu. Yanzu kuma bari mu duba wani rahoto da muka kawo muku na wani ɗan sanda a Kenya wanda yake ɗaukar hankalin al'umma bisa yadda yake da tashi hanyar ta daban ta yaƙi da aikata laifuka. A shekarar 2020 ɗan sandan Stephen Ominde ya kafa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Mathare domin kawar da matasa daga gararan a cikin anguwanni da neman tayar da fitina. Shekaru 4 zuwa yanzu, ƙungiyar tana ƙara ƙarfi. Ga rahoton Joel Masibo daga Mathare, Nairobi.
Make sure you're okay. Let's go, let's go.
Stephen Omindi mai shekaru 30 a duniya yana aikin 'yan sanda tsawon shekaru 8, huɗu daga cikinsu a tsaunin Mathare, wani matsuguni mai yawan miyagun ayyuka a Nairobi, babban birnin Kenya, mai yawan jama'a kusan 500,000.
The youth here have difficult opportunities.
Matasa ba su da damarmaki, don haka suna iya fadawa cikin manyan ayyuka cikin sauƙi. Na son nuna musu hanyoyi daban-daban na samun dama, kuma na zaɓi ƙwallon ƙafa, saboda ƙwallon ƙafa ita ce abin da zan yi amfani da ita.
Duk da ƙarancin ƙididdiga na baya-bayan nan, jami'an tsaro da mazauna yankin kamar Austin Otieno sun ce shirin ƙwallon ƙafa na Omindi, wanda aka fara shi shekaru 4 da suka gabata, ya yi tasiri ga halayyar matasan, yawan aikata laifuka da kuma rikicin 'yan sanda.
Mun ga raguwar aikata laifuka da kuma arangamar 'yan sanda. Al'umma sun samu kariya kuma suna da haɗin kai.
Yanzu ina mai da hankali akan karatuna kuma ina fatan zama ƙwararren ɗan wasan ƙwallon ƙafa.
Saboda shirin wasan ƙwallon ƙafar, aƙalla matasa 50 da a baya suke cikin miyagun ayyuka suna ba da gudunmuwa ga al'umma. Iyaye irin su Irene Wakoli sun ce yanzu suna da manufa da ɗa'a kuma sun fahimci muhimmancin aiki tare.
Hii program imetusaidia.
Wannan shirin ya canza rayuwarmu da na yanzu abin koyi ne a cikin unguwarmu da 'yan sanda. Duk wannan ya sauya.
Kupigana na wenzake mitaani, lakini hiyo yote imebadilika.
ACLED, wata ƙungiya mai zaman kanta da ke bin diddigin rikice-rikice da bayanan zanga-zanga a duniya, ta gano cewa tsakanin watan Yuli da Satumban shekarar 2023 an sami asarar rayuka 176 da ke da nasaba da tashe-tashen hankulan siyasa da suka shafi 'yan sanda. Mafi yawan waɗannan al'amura sun faru ne a gundumar Nairobi, wanda ya yi matuƙar samun karuwan zanga-zangar adawa da gwamnati a wannan lokaci. A nan ne kuma shirin Omindi ya shigo. Hakanan kuma jama'an 'yan sanda sun samu ƙwarin gwiwar yin cuɗanya da matasa ta hanyar wasanni. A Kangemi, wata anguwar marasa galihu a Nairobi, jami'ai kamar Johnston Itale sun fara ƙungiyar ƙwallon kafa a yankinsa.
The hostility between the police and the
Ƙiyayyar da ke tsakanin 'yan sanda da matasa tana haifar da tashin hankali da yawa a cikin anguwar. Nemo ingantattun hanyoyi don tunkarar wahalar da matasa ke fuskanta na tattalin arziki ita ce kaɗai hanyar samun zaman lafiya a cikin anguwar.
Peace in the community.
For these boys,
Ga waɗannan yaran, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wuce wasa kawai, hanya ce ta rayuwa, tana ba da ƙwarin gwiwa da tsara makomarsu.
A cikin shekarar da ta ƙare, mun kawo muku labarin wani matashi a Somalia wanda ya rungumi ɗaukan ɗawainiyar kula da karnuka da maguna da ke gararan ba unguwa ba tare da masu su ba a birnin Mogadishu. Abin da matashin ke yi tamkar wata matashiya ce ga al'umma na ta tashi tsaye don yin abin da ya kamata. Ga rahoton Jamal Ahmad Usman daga Mogadishu.
Hussein Abdulrahman matashi ne mai shekaru 19, kuma a kullum yakan zo wannan shagon mahaucin domin ya sayi kilo 8 zuwa 10 na nama domin ciyar da dabbobin da suke yawo a kan tituna a Mogadishu.
Yaron yana da kirki, nuna ƙauna da kyautatawa ga waɗanda ba su da hali abin ban sha'awa ne. Ya cancanci a tallafawa akan wannan ƙuduri nashi.
Kusan kaso 70 na al'ummar Somaliya suna rayuwa cikin talauci. Lamarin da ya sa samun abinci kan kasance ƙalubale ga iyalai, balle ma a ce ga dabbobi. Ta inda Abdulrahman yake taimakawa kenan.
Hadafkaygu waa mid aad u fudud.
Manufata guda ce, shine yaɗa ƙauna da alkhairi a cikin al'umma, ba akan dabbobi kaɗai ba. Makasudin shine game al'umma baki ɗaya da kyautatawa, daga mutane har ya zuwa dabbobi.
Oo ay tahay
Bulshada dhexdeeda.
Babu sahihan alƙaluman adadin dabbobin da ke gararamba a titunan Mogadishu, to sai dai kuma sun kasance cikin wani rukuni na al'ummar birnin. Ciyar da dabbobin yana buƙatar lokaci da kuɗi. Abdulrahman, wanda ke aiki a wani shagon sayar da kayan masarufi, yakan sadaukar da kaso mai yawa na albashinsa da bai taka kara ya karya ba don cimma wannan manufar tasa. Ya koyi wannan halayyar ne daga kakansa, wanda shi ma ya yi hidimar ciyar da dabbobin da ke shawagi a kan titi.
Marka aad lacagtaada meel wanaagsan.
Idan ka kashe kuɗinka ta hanya mai kyau, tabbas za ka sami sakamako mai yawa, kuma mala'iku za su rubuta ladan kyawawan ayyukanka.
Waxaan rajaynayaa Alle xaggiisa.
Kowace rana Abdulrahman yakan ciyar da karnuka 20 da kyanwa 30, baya ga wasu tsuntsaye. Dabbobin sun san shi kuma da gudu suke tunkararsa idan suka gan shi. Sannan a kowace rana yana samun mutane da dama da ke nuna sha'awar abin da yake yi.
Dadka dhan hadday sidiisoo kale ahaa lahaayeen.
Da dukkan 'yan ƙasar Somaliya za su yi koyi da irin halinsa, da ƙasarmu ta fi yadda take. Ina kira ga duk mazauna unguwar nan da ma 'yan Somaliya baki ɗaya da su yi koyi da halin mutane irin Abdulrahman domin yaɗa ƙauna da kyautatawa.
Si Xuseen oo kale oo soo caabiyo.
Somalia ba ta da ingantaccen tsarin da ke bibiyar bukatun dabbobi da ke gararamba a tituna. Sannan ƙasar ba ta da ƙwararan dokokin kare su. Abdulrahman da ke zaman uba ga kyanwa uku yana da burin magance wannan matsalar ta hanyar kafa wata ƙungiya da za ta rinka tallafawa dabbobi da ke gararamba da kuma faɗaɗa aikin ya game faɗin ƙasar baki ɗaya.
In ba a manta ba, a shekarar da ta ƙare mun kawo muku labarin wani ɗan ƙasar Birtaniya wanda ya tare da zama a Ghana yake kuma kaɗa gita. Bayan da John Collins ya ziyarci Ghana yana ɗan ƙarami tare da mahaifinsa, ya koma da zama ƙasar daga baya. Yanzu ya zama ɗan ƙasar Ghana inda yake bayar da gudunmawa a ɓangaren kaɗe-kaɗe da aikin jarida da kuma bincike. Isaac Keletsi ya gana da shi a birnin Accra.
I came to Ghana as a child.
Na zo Ghana tun ina yaro ba da wani buri ba, amma sai na dawo Ghana a shekara ta 1969 don in kasance tare da babana. Ina da kusan shekaru 23 kuma na yi kwas a fannin ilimin kimiyyar kayan tarihi da zamantakewa da kimiyyar siyasa a Jami'ar Ghana da ke Legon. A lokacin da na dawo a shekara ta 1969, a lokacin na riga na zama mawaƙi a Burtaniya. Na daɗe ina kaɗa jitar rock, jitar jazz da jitar blues.
John Collins na daga cikin wasu 'yan ƙasashen waje da ya koma Ghana da zama. Ya zama ɗan ƙasar don ba da muhimmiyar gudunmuwa ga tarihin ƙasar. Shahararren mutum ne a Ghana da yammacin Afirka, musamman saboda abubuwan da ya yi a fannin waƙoƙin gargajiya da na zamani, ciki har da nau'in waƙoƙi na highlife da Afrobeats.
I joined so many different.
Na shiga ƙungiyoyin makaɗa daban-daban, na kafa ƙungiyoyin makaɗa da yawa. Na je Najeriya, na yi aiki da mutane irin su Victor Uwaifo, na yi aiki sosai tare da Fela Kuti, na yi aiki tare da makaɗa a Ghana, na yi abubuwa da yawa, amma duk aikin abin da nake so ne.
John Collins ya kuma yi aiki a matsayin ɗan jarida a fannin waƙa, marubuci kuma masanin tarihi. Ana amfani da rubuce-rubucensa da aka wallafa na ilimi kan waƙe-waƙen gargajiya na Afirka da na zamani a jami'o'i a faɗin duniya. Amma ya ce zama a Ghana abu ne mai sauƙi a gare shi.
Well, it's very tough, of course. I mean, I never in Britain
Abu ne mai matuƙar wahala, yana nufin ban taɓa fuskantar abubuwa kamar juyin mulki da dokar hana fita ba a Burtaniya, ɗaukewar wutar lantarki da dai sauransu. Amma sai aka yi sa'a, ban da sanin abin duniya. Idan ina neman rayuwar hutu mai kyau, bana tunanin zan zauna a Ghana saboda abubuwa suna da wahala a nan.
settled in Ghana because things are tough here.
A nan a sashen waƙe-waƙe na Jami'ar Ghana, Collins ya taimaka wajen tsara wani kwas mai fannin waƙe-waƙen zamani da na gargajiya da aka koya tsawon shekaru. Ya zama abin koyi ga tsohon ɗalibinsa Eric Sunudo wajen zama malami a fannin waƙa a sashen.
And what fascinated me about him was, like you're saying,
Kuma abin da ya bani sha'awa game da shi shine ga wani ɗan ƙasar waje Bature yana koya mana akan waƙoƙinmu yayin da mutanenmu ke koyar da irin nasu waƙoƙin. Sai wannan ya bani mamaki da sha'awa, wannan ya sa na ƙara kusantarsa. A cikin shekarun da suka wuce ya zama abin koyi gare ni, babana, komai nawa. A wani lokaci ma muna amfani da ofis ɗaya, kuma ina da wannan kusanci sosai.
And I had that close proximity.
Yanzu John Collins ya shafe lokaci mai tsawo a Accra, babban birnin Ghana. Yana zama a gidan da aka binne tokar mahaifinsa. Collins ya auri 'yar Ghana kuma yana da ɗa da jika. Yana jin cewa mutanen Ghana ne suka sa zamansa a Afirka ya zama mai cike da abubuwan tunawa.
All I've been talking about.
Duk abin da nake magana a kai ba game da yanayi ba ne, ba a kan abinci ba ne ko hasken rana, duk abin da yake da kyau a ƙarshe mutane ne, mutane ne ke seta abubuwa a duniya. Ta yiwu duniyar ta zama mara komai a cikinta, amma mutane ne ke sa wuri ya zama tamkar aljanna ko jahannama. Na yi farin cikin zuwa na a nan, zamana a nan, ina son ƙasar, kuma ƙasar ta karɓe ni, na zama ɗan ƙasar Ghana.
Albarkacin aikin Collins na tsara waƙoƙin zamani da na gargajiya na Ghana, yanzu akwai matasa mawaƙan Ghana da yawa da ke sha'awarsu, kamar waɗannan da suke taruwa a nan a jami'ar Ghana a kowane wata don ciyar da nau'o'in waƙoƙin a gaba.
Madalla, masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan mako, sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za mu kawo muku wani sabon shirin Taskar VOA. Domin sake kallon wannan shirin da masu sauran shirye-shiryenmu na baya, sai a ziyarci shafukanmu kamar yadda suka bayyana a cikin talabijin ɗinku. Muna godiya gare ku masu kallon mu da ma dukkanin waɗanda suka taimaka wajen haɗa wannan shirin har ya zo gare ku. Zahra Aminu Fage ce daga nan birnin Washington DC nake cewa mu kasance lafiya, a yi bukukuwan sabuwar shekara lafiya.